Bayan jaddada shari'ar Musulunci a jihar Zamfara, shan giya, sayar da ita, tu'ammali da ita laifi ne da ke da hukunce-hukuncensa a kundin tsarin mulkin shari'ar Musulunci ta jihar. Wanda haka ne ya sa hukumar Hisba ta jihar Zamfara ke shiga lungu da saƙo tare da biyar otal-otal domin tabbatar da an yi wa wannan dokar biyayya. Haka ne ya sa hukumar ƙarƙashin jagorancin Malam Ashabu Badamasi Zoma ta yi nasarar kama kiret 10 na giya a otal ɗin Top Town da ke Gusau. Haka zalika hukumar ta yi nasarar kama mutum bakwai a otal ɗin suna sheƙe ayarsu, waɗanda suka haɗa da mata uku, maza huɗu da take zargi da aikata masha'a a otal ɗin. Da yake bayyana wannan giya da mutanen da aka kamo ga manema labarai, kwamishinan dindindin na hukumar, Malam Buhari Ilyasu Maijega, ya bayyana cewa hukumar Hisba ba za ta taɓa yarda da aika-aika da ayyukan asha a jihar Zamfara ba. Don haka ya tabbatar da cewa da an dawo hutu ranar Talata za su tura waɗanda ake zargi a kotu domin girbar abin da suka shuka. Haka zalika ya bayyana cewa gwamnati za ta rushe wannan otal ɗin tare da maye gurbinta da masallaci, kasancewar al'ummar unguwar sun koka da irin aika-aikar da ake yi a cikin wannan otal ɗin, wanda ya saɓa wa addini da kuma al'adar al'ummar jihar Zamfara.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Kamar yadda kuke gani nan ne, rahoto ne aka kawo mana na wata hotel da ake kira Top Town, cewa ana abubuwan baɗala wurin, wanda yanzu da sanar da mu hukumar Hisba ta kai samame a wurin. Kamar yadda kuke gani nan ne, kwalaben giya ne waɗanda muka ɗauko, akwai waɗanda a aje, akwai kuma waɗanda ke cikin firij, da kuma matan da ake ajewa a wannan hotel, wanda yanzu haka mai girma ciyaman na hukumar Hisba na jiha ya ba da umarnin rufe hotel ɗin gaba ɗaya, ba za ta koma aiki ba.
A wannan giya da kuka kamo ta kai kaman kiret nawa?
Kiret 10 ne.
Kiret 10. Mutum nawa aka samu kuma?
Mutanen da aka samu, akwai mata guda uku, akwai mutane guda uku, akwai guda huɗu kai, akwai manaja da wasu mutane guda biyu da muka kama cikin ɗaki tare da mata, akwai kuma wani guda wanda yana yake bakin gate.
Me sunan hotel ɗin?
Top Town.
Mata nawa ne?
Mata uku ne.
Wace kuka samu labarin wannan abu?
Hukuncin da za mu ɗauka, in Allah ya kai mu ranar Talata, don Monday ba aiki, za mu tura su kotu ne. Kotu za mu kai su tare da sanar da alkali cewa mai girma ciyaman ya ce hotel ɗin ba za ta koma aiki ba, domin mutanen anguwar sun kawo koken ba a barin su kwana, suna kullum haka ake, da daddare ba a barin su kwana, kiɗi aka kwana yi har asuba. To sai yanzu da labari ya iso gare mu shine muka kai har yanzu muka kama waɗannan kaya.
Kafin zuwa wannan kun taɓa kama ire-iren waɗannan?
Kai, ba su ƙidayawa. Ko yanzu an ka buɗe maki store za ki gansu. Kwanaki mun ƙone ta miliyan 50 da wani abu. Akwai wata yanzu haka tana nan cikin sito wanda muna batun bukin buɗe ta, muna son ma mu gayyaci mai girma gwamna ya zo ya gani, mu buge ta gaba nan ya ga aikin da aka yi. Bayan wagga akwai su da yawa.
So da dama akan samu korafin wa game da wannan wurin, har kuma akan ɗauki matakin rufe shi, kuma daga baya sai a zo a buɗe shi.
A'a, yanzu kan an riga an gama, don doka daga gwamna take. Saboda haka magana buɗe shi yanzu sai dai a mai da shi hili a riƙa sallah wurin, a yi masallacin Juma'a. Amma daga wanga ba magana buɗe shi.
Akwai matsaloli ko ƙalubale irin na kayan aiki. Wani kira za ku yi ga ita wannan gwamnati don ta taimaka ma wannan hukuma, duba da ƙarfin da take da ita na daƙile ayyukan baɗala a jihar nan, amma akwai ƙarancin ma'aikata da kayan aiki da muke gani mu da idanunmu? Me za ku ce akan
Kai ka gani kamar muna da karanci, ba mu da karanci. Taro ne, gidan ne, in ya yawa bai jin mai. Idan muka taso yanzu mutanen anguwa suna taimaka muna. In mun ka zo yanzu da kaga sa da aka yi operation ɗaya da mutanen anguwa suka taho suka tare, ba a taɓin Hizba, ba a taɓin ɗan Hizba. Haka muka yi wannan operation tare da taimakon mutane. Kowace unguwa suna da kwamiti wanda da zarar muka sauka, kayan ka ce haka duk mutanen anguwa su haɗu.
Yanzu kun gamsu da cewa kuna da isassun kayan aiki a wannan hukuma?
Mun gamsu muna da isassun.
To wani kira gare ka ga al'ummar jiha ganin sun ƙara ba ku cikakken
Kira da agare mu ga kowace anguwa, musamman nan cikin garin Gusau, duk inda an ka ga ana batsala, mun ba da lambobinmu a bugo muna waya.
Kowace irin baɗala wadda ta saba ma shari'ar musulunci, shirye muke ko dare ko rana mu kai hari a wannan wuri in Allah ya so, kuma mai maganin wannan baɗala.
A ganin cewa giya ta haramta ne ga musulmi, shan ta da kuma ta'ammali da ita. Mai wannan hutal ɗin ga duka alamun ba musulmi ba ne. Shin ko akwai wani sashi na doka da ta ba dama a hukunta?
Ai in ba doka ba mu shiga. Majalisar jiha ita ta zanna ta dokoki ta yi doka tun sa'ad da aka kaddamar da shari'ar musulunci. Jihar Zamfara jihar shari'a ce. In mutum na son ya sha giya, to ya tai wajen jiha ya sha. In ya sha, doka ne, in mun zo ba mu kai shi kotun musulunci. Akwai kotun tsari na kwance tushe, sai mu kai shi can a mai hukunci. Don haka ko baka sallah, in ka sha giya ka mun ka kamo mutum, to sai mu kai shi majistare shi irin nashi.
Ganin irin waɗannan ƙananan hotel ne, akwai manya irin su Karma, su abin ga Jaiz da sauransu, wani matakai kuka ɗauka ganin su ma an tsaftace su?
Jaiz.
Ai ba wata tsafta, malam. In an haka mana rahoton ga wata hutal ana bala'i, wala shirye muke ga mu shige ta. In ka gaba mu ta hutal ba mu jiya ba, amma da zarar mun ka jiya, to za mu kai hari, don wanga aikin muna yin shi bakin ranmu. Mu mun yi buƙatar jihar mu da rayuwar mu. Mun yi son mu mutu Zamfara ta ci gaba, ba mu muna cikin ta ba ta lalace.
Insha Allah.
Su kansu waɗanda aka kama ɗin sun tabbatar da cewa an kama su ne a cikin hotel ɗin, sai dai sun yi nadamar aikata wannan aiki tare da shan alwashin ba za su ƙara aikata irinsa ba.
Muna cikin Top Town ne, ni ma na zo kamar kaddara abokiyata ta kira ni, sai na shigo. Ina shigowa muna zaune da dama na san shi, muna cikin ɗaki muna hira da ni da shi ya. Kawai sai an ka buga ƙofa, ni ce ya buɗe ya gani, shi kenan aka ce mu hito mu wuce.
To me kika zo yi? Me abokin ki ta kira ki ku yi a gurin ne?
Ita abokiyata dama ta ɗan zo ne ta ɗan kwana 2 wurin, shi yasa kuma ko da ma na zo ban same ta ba.
Ke daga wani gari kika zo ko nan Gusau kike?
Nan Locust nake.
To yanzu ga ku hannun hukumar Hisba, wata nadama kika yi ko wani kira zaki ga su hukumar Hisba ganin sun tausaya muku sun kuma ba ku shawarwarin da ya kamata ku daina wannan halayya ko yawace yawace?
Sun ba mu shawara ƙwarai kuma mun gode.
Kin yi nadama abin da kike yi?
Na'am?
Mun yi nadama.
Allah ya kyauta.
Aka ce ga Hisba nan, aka kama ni.
A matsayinka matafi, ya kamata a ce ka san ko wani irin hoton za ka zauna, wani ya yake, waɗanne irin abubuwa ake yi a ciki, ko mene ne matsalar da security ka da kuma safety ɗin su. Me yasa baka
Tsakani da Allah, ni Bakano ne kuma ɗan kasuwa ne ni. Kuma ko da suka kama ni, akwai laptop ɗina da suka iske nan. Ina cikin aiki bacci ya kama ni, kuma na je ɗaki, kuma ko da suka gani sun sani kwance nake haka, suka tada ni, aka ce 'yan Hisba ne ni. Maganar gaskiya, akwai yarinya ga ɗakin nan kuma sun sani. Kuma na rantse da Allah, abin da nake gaya muku ko gaban Allah ita kenan. Akwai yarinya kwance ga ɗaki, ni jingine nake, ɗan kasuwa ne ni. Sai na ji an ƙwanƙwasa ƙofa, sai na tashi, sai ta ce ba ta buɗewa. Ga shi ga su. Sai na ce me ke faruwa? Sai ta ce ai 'yan Hisba suka zo. Na ce to kuɗa. Ta ce ba ta buɗe, na ce garin ne. Na rantse da wanda ya busa mun numfashi Allah, ba abin da ne da mace. Da laptop ɗina da takarduna, amma hotel na kama. Ko da ta ce ba ta buɗe, na ce ba gaskiya ba ne. Ya za ki ce ba a buɗe ɗaki? Sai aka buɗe, aka ce 'yan Hisba ne sun kama ni, kuma haka. Jarabawa ce ta rayuwa, kuma na ɗauka, kuma Allah ya taƙaita mana. Babu abin da zan ce sama da haka.
Ita yarinyar tare kuke da kuka zo da ita?
Wallahi a'a. A nan Top Town na ganta.
To ya aka yi ku kuma kuke ɗaki ɗaya tare da ita?
A'a, a'a. A nan Top Town na ganta kamar yadda nake gaya ma. Kana ji ko? Na kama ɗaki. Sai ta ce mana malam, ai ka ga mace, ai namiji mace ce fa. Ta ce malam, kai kaɗai ne kuka? Na ce a wallahi ni kaɗai, kuma aiki ya kawo ni. Sai ta ce zo zo ɗakin ka. Na rantse da Allah, shigo wata ɗaki na. Muna fira, na ce to wallahi bacci nake ji. Ko shu jingina kaɗai ne da wanda ya buɗe ɗakina ya gani zai gaya muku. Allah, Allah, Jingina kawai ne haka sai na ji ƙwanƙwasa ƙofa kuma na ce su buɗe. Magana kawai.
To me ka je yi Top Town?
Na je ne ina aiki wurin, kuma kawai dai ta ce min bari in tashi in tafi.
Kana aiki wurin?
Nakan duba musu sola sola. Ina aikin sola wurin sai in tafi wurin.
Ok, to su wannan mutanen da Hisba da suka kama ka, a bisa wurin aikin saman sola suka kama ko a ina suka kama ka?
A ɗaki sun gani.
Wane ɗaki?
Ɗaki na kama wurin.
Ɗaki ka kama wurin? To me kake da ɗakin da ka kama wurin?
Kawai dai na ce bari in je in kama ɗakin na in shiga.
Ka yi me?
Sun ce da mace aka same ka a cikin ɗakin, wanda kuma ka san akwai shari'a an hana irin waɗannan ayyuka na baɗala. Me za ka ce kan haka?
To, abin da zan ce dai ƙaddara ce, kuma Ubangiji Allah shi kare gaba. Amma wallahi ni ban ma sai da an kai wallahi.
Ya ma dai da mace aka kama?
Eh, da mace aka
Ya za ka bayyana nadamar
Da dama abun bai misaltuwa. Wallahi ni kawai abubuwa ne ni na gani kamar ba cikin jikin kaina nake ba. Saboda yanzu haka da naka gaya muku wagga magana, jiya jiya shago na ya kama da wuta. Sannan cikin jinya ma daga asibiti na hito. To akwai wani wanda ya ce wallahi sai ya ga bayana. Shi yasa na gana abubuwa ne kawai dai suka yi ta faruwa da ni wallahi. Wallahi ba halina ba ne. Wallahi, wallahi ba halina
Hukumar Hisba ganin sun sassauta maka yin wannan abubuwa.
Ni wanga abu da Allah ya ƙaddarta mana na ɗauke shi jarabawa, kuma ko ma menene na san na ma ci ta in Allah ya yarda. Rayuwa ce.
Haka zalika, shi kansa manajan otal ɗin ya tabbatar da cewa an kama giya a cikin otal ɗinsa.
Ba kai ne manajan hotel ɗin ba?
Kai me kake a hotel ɗin?
Cashier da
Okay, the hotel.
Amma ka san da zama
Ina suka samu wannan giyan da suka ɗauko a cikin
A cikin store ne, ba wani na ba ne, cikin store ne.
Store na me?
Office na ba ne.
Store na hotel ɗin?
Na hotel.
Okay, okay.
Yes, sir.
Yayi, shi kenan.
Da me da me aka ɗauko a nan?
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.